Ka ji an yaba yaro, wala bi ba bido babba ba. In ka ji an yaba maulo, halama ba bido goge.
Rigiji gabji tirkash, gagarumin damben bikin sallah wanda aka shirya a garin Marbanyanya a gidan damben Idris Bambarewa. Wannan dambe, damben farko, an shirya dambe ne tsakanin dan Alin Bata Isarka na ɓangaren kudu da Garkuwan Cindo sarkin dambe na ɓangaren Gurmada. Damben sabon mashin kar ga wanda ya na ɗaya, ga wanda ya na biyu kuwa 100,000. Sai dambe na biyu tsakanin Ilele shagon Garkuwan Mai Caji na ɓangaren kudu da Indan Mutan Kaduna na ɓangaren arewa. Dambe na uku kuwa tsakanin Autan Dan Bunza ne na ɓangaren arewa da Tofik Dogon Ebola na ɓangaren kudu. Dambe na huɗu kuwa tsakanin Mustapha Dan Shago ne na ɓangaren arewa da Bahagon Bahagon Dan Kanawa na ɓangaren kudu. Dambe na biyar kuwa tsakanin Autan Mamman ne na ɓangaren arewa da Bahagon Mai Takwasara na ɓangaren Gurmada. Wannan dambe za a fara su ne tun daga ranar sallah har ranar Lahadi. Dan kallo, kar ka bari a baka labari. Kuɗin shiga ₦500 ne kacal, sai kun zo.
To, ba abin da zan iya cewa sai dai ina ma Allah godiya, ina masu yana godiya. Wasa za a yi wasa insha Allah ranar sallah, tunda an samu mana wasa da ni da ɗan Alin. Za a yi wasa insha Allah, kuma ina fatan sa'a, ina fatan nasara da yadda manzon Allah.
Garkuwan da ɗan Alin Bata Isa ya ce a turmin farko zai buge ka. Kai ya kake ganin a turmi nawa zaka buge shi?
Ai ka san dambe zuwa take, shi kuma waɗuwa zuwa yake. Zai iya yiwuwa ya buge ni tashin warko, ni kuma zai iya yiwuwa ni ma in buge shi tashin warko. Insha Allah ni a nawa guri zan iya buge shi ko minti 3 ko lokacin rabawa ma ba zai ba in buge shi.
Wato lokacin da za a je a sha ruwa.
Ba za yi ba in Allah da zan.
Garkuwan da a lokacin da aka yi dambe a Kano na sarauta, Dan Liti yana baka mintuna ne, ya ce minti nawa ka bayar, ka ce minti kaza, kuma ba a kai wannan minti 2, ba a kai wannan mintunan da ka bayar.
Haka ne, insha Allah.
Wannan karin kai ma kana ganin ba za a kai minti 2 ma da shi Dan Ali ya faɗa ba?
Zan nanata in Allah ya yarda.
Minti nawa zaka buge Dan Ali?
In Allah ya yarda ba zai wuce in buge shi minti 1.5 ba.
Wato a minti 1.5 za ka buge shi. Wannan kira za ka yi ga masoyanka ranar sallah?
Kira da zan yi masu ranar sallah. To, ina masoya na godiya, ina musu barka da sallah da Allah ya gura muna ya kama a wannan lokacin. Allah ya sa muna cikin masu tsawon rai. Insha Allah za a yi sallah muna cikin masu tsawon rai.
To masu kallo, masoya Garkuwan Cindo, Garkuwan Cindo yana kiran ku ga ranar sallah da ku tururuwa gidan damban Idris Bambarewa domin ku zo ku ga wannan wasa.
Za a yi wasa sosai, za a yi wasa ran sallah, Lahadi duk za a fafata kawai.
Garkuwan Cindo, in kai dambe ranar sallah, ranar Lahadi kuma da safe wa kake tunanin zaka dambe? Na ga yanzu wawa kama ka ake yi.
A to ba dole ba, to waye za a buga a yi suna? Ai dole a yi wawan kama ni, saboda Allah ya riga ya bani mutane, Allah ya bani ɗaukaka, Allah ya bani jama'a da yawa, ya min baiwa. Ina yi ma Allah godiya, saboda dole ne ma ko ƙaramin yaro ma ya gwada kama ni, saboda in ya kama ni za a iya cewa ai wancan ma na ga kama Garkuwan da yake.
Wa an ce sarauta ake so a kwaci.
Wannan ai ƙwace sarauta abu mai wuya ne wallahi, sai mutum ya haɗe ɗan golayen shi guda, sai mutum ya maje duwawun shi in zai iya ƙwace sarauta.
Ya kake kallon damban? Kana ganin a wani a turmi nawa zaka buge Garkuwan Cindo?
Gaskiya ne, ina sa rai ko a turmi na ɗaya ne ina sa ran zan buge shi.
Garkuwan Cindo yana dambe, damban ku da shi bata taba kisa ba, sai dai a ci jiki a tashi. Kana gani wannan karin ya kake kallon yanayin damban?
Gaskiya ne, mun daɗe muna dambe da shi bata kisa ba, amma in Allah ya yarda ina sa ran zan buge shi a wannan damben.
Kana gani a turmin farko zai dafa ƙasa?
Shi dambe an tashi, amma ina sa ran da zan buge shi.
Wato ka shirya kenan.
Eh.
Ya kake kallon yanayin 'yan kallo? Wani kira zaka ga 'yan kallo wajen su zo su kalli wannan wasa ranar sallah?
Gaskiya ne, ranar sallah ne, wannan rana ita ce ranar sallah ne, kuma ranar ne za a yi wannan damben ne.
Kamar yadda aka sa muku mashin tsakanin garkocin da kuma sannan akwai damba kuma su ranar Lahadi da safe a nan gidan. Wa kake tunanin zaka damba da shi in ka buge Garkuwan Cindo?
Gaskiya ne, ai akwai 'yan damba da yawa, akwai kamar su Bagon Mai Takwasara, su Autan Mamman, su Inda, su waye, duk ga su nan, kuma duk muna damba da su. Ka gani a cikin su za mu iya yin damba da wani.
Ina Inda an ce tsoron ka yake ji.
A damba ne da yawa.
Inda kana da zafi.
Amma ba.
Ya kake kallon wannan damban?
A ba lafiya lau, kawai ranar ke da wuyan gani.
Eh. Kana ganin cewa za ka ɗauke shi? Ilal mai ƙarfi ne.
A ba duk ƙarfin shi ai bai ƙarfin doki ba.
Eh, kuma doki ma ya kwanta. Yanzu kana ganin a turmi nawa za ka buge Ilele?
A ba ni in Ana rabin turmi ma, in Allah ya yarda a rabin turmi zan buge.
A rabin turmi zaka buge Ilele?
Allah ya.
Ilele fa yana da zafi garkuwa.
Ai ko wuta ne shi, duk zafin shi ai bai zafin wuta ba.
Inda. Kuma za ka ɗauke shi a turmin farko?
Allah ya kowa ya shi.
Inda, wanne kira za ka yi ga masoyanka?
Eh to, yan uwa dai da abokan arziki, duk wanda ke ra'ayin kallo, kallo na arziki zai kawo shi. Muna gayyatan kowa da kowa, amma duk wani wanda zai zo da tashin hankali, wani ko hayaniya ko waye, Ubangiji Allah ya dakatar da shi daga inda yake. Amma mu muna roƙon Ubangiji Allah ya kawo mana abokan arziki Wanda mu samu alheri, wanda mu har
wanda za a samu alheri. Barewa da ke nan Maraban Nyanya, za ku dambe ranar sallah. Ya kake kallon wannan dambe? Inda ya ce zai buge ka a turmin farko, ko in ce rabin turmi ma.
An Allah ya da wannan abinci ne, ba na kawo wannan. Saboda tun kafin a haɗa damben kullum sai na kama idan bai yake yadda. In an yi wasan Allah da duka ɗaya dan mai, in Allah ya so ya yadda. Turmin farko dan ba da yi.
A turmin farko za ka miƙa shi? Kana ganin za ka miƙa shi a turmin farko? Inda fa yana da zafi fa.
Da yana zafi, ni ma ina da zafi, kuma ina kan lokaci ne yanzu.
Kana gani doki ma ya faɗa hannun Inda fa.
Dai faɗin Allah yadda.
Kai kana ganin zaka buge Inda a turmin farko?
In Allah yadda.
To gashi wannan sallah, wanne kira zaka yi ga masoyanka?
Wannan sallah, masoya na, abinda dan ce ma masoya, na gode, na gode, kuma su kara shigowa su ga wasan mu, su kara mana ƙarfi, mu ma mu ji daɗin wasa.
Kun taɓa dambe da Inda?
Mun taɓa dambe ɗaya da shi, har yanzu ba koma.
An yi kisa ko bai ta haɗa ku ranar sallah a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa?
Gaskiya ne mai gida, ba mu taɓa dambe da shi ba. Amma kuma dambe ta haɗo mu. Dambe shi yana yi, ni ina yi, kuma kowa ana ji da shi, ko ba haka ba? To abin da ne zan cewa masoyanmu da 'yan uwanmu a taya mu addu'a. Na san dai da yadda Allah da izinin Allah ba ta ɓaci in Allah ya so.
Bahagon Mai Takwasara, a turmi na nawa kake gani zaka buge Autan Mamman?
Eh to, ban cewa a turmi na nawa, a turmi na ɗaya na kaso in Allah ya so ya yarda.
Zai tunkuyi ƙasa.
An tunkuye shi.
Kana ganin ba ku taɓa dambe da shi ba, ba ka jin fargaba?
A dambe ban taɓa fargaba ba. A harkar dambe sai in na taka an buge ni, na san na faɗi.
Wasu suna cewa idan ka ji Autan Mamman a Kano, kai kuma sai ka nufi Sokoto, baka yarda ku haɗuwa da shi, haka ne?
Ina, ba haka nan ne ba. Kowa da yanayin zaman shi. Ni Kano na zauna Kano kuma na yi wasa Kano, kowa ya sani.
Kuma ku taɓa haɗuwa da shi ba?
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba. Lokacin da nake Kano ni ko sani ne ma bai yi ba.
Yanzu lokacin da yanzu aka ce an haɗa ku dambe a nan Maraban Nyanya, gaban ka bai faɗi ba?
Gabana bai taɓa haɗuwa ba.
Kai dai kana ganin a turmin farko zaka buge shi?
Allah ya so ya da izinin Allah, da izinin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To masu kallo, Bahagon Mai Takwasara kenan wanda dambe za ta haɗa su da Autan Mamman ranar sallah a gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Masu kallo, kada ku bari.
Magana ceto ba magana ceto, idan ana dambe ba magana ceto. Wani haka kai magana.
Kai ne mai gidan damben Maraban Nyanya. Akwai dambe da ka haɗa ranar sallah, wannan sallah, wato jibi kenan Juma'a. Ka haɗa dambe tsakanin Garkuwan Cindo sarkin dambe da ɗan Alin Bata Isakka, damben mashin jancen roba roba sabo gar, wanda ya na ɗaya, wanda ya na biyu kuma za a bashi ₦100,000. Sannan ka haɗa damben Autan Mamman da kuma Bahagon Mai Takwasara. Sannan ka haɗa damben Inda da Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji. Sannan ka haɗa damben Autan Ɗan Bunza da kuma Tofik Dogon Ebola. Banda waɗannan dambe akwai wasu dambaye da ka haɗa. Me ya ja hankalinka ka haɗa wannan wasanni, Idris Ɓamɓarewa?
Abin da ya ja hankali na, wato dambe al'ada ne na gargajiya na Hausa. Ya kamata mu yi abin da za mu nishaɗantar da 'yan kallo tun da sallah ne kuma muna farin ciki. Muna son 'yan kallo su yi tururuwa zuwa wannan wuri su kalli wannan wasa, kuma muna fata a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya. Kuma ina ganin cewa ina da jaruman 'yan wasa wanda yanzu ba wai fariya zan yi ba, a duk Najeriya babu wanda yake da 'yan damben da nake da su. Ni nake da 'yan wasa, ina da sarkin dambe, ga su Bahagon Mai Takwasara, ga kuma su Autan Ɗan Banza, ga Ɗan Aliyu, ga kuma su Alin Bata Isanka. To naga kawai tunda suna nan ya kamata a yi abin da za a burge 'yan kallo, a yi damben sallah kamar na kwana 3 ana burge 'yan kallo. Shi yasa na yi shirya wayannan gasa ɗin, wanda kuma suna nan akwai na yara ma wanda za mu yi na matasa daga bayan wannan Allah ya sa an gama. Masha Allah.
Wannan dambe da ka haɗa tsakanin Garkuwan Cindo sarkin dambe da ɗan Alin Bata Isakka, dambe ce wanda bata taɓa yin kisa ba.
Kai ƙungiya ne, kana ganin wannan damban za ta yi kisa kake gani ko kuma?
A za ta yi kisa. A in ka ji dambe ba ta kisa, to bisa ga wanda suke haɗa dambe ne. In ka kula da tsarin damben mu na Maraba, dambe ne wanda ake yi wurin mu yana da tsari kuma mun killace shi. Akasarin abin da ke hana kisa wani lokaci masu ceto ne. To kuma in da a dambe babu ceto fa, dole wani ya faɗi. Saboda haka mu a wannan damben dole wani ya faɗi, ko Garkuwan Cindo ya faɗi ko Alin Bata Isan Ka ya faɗi, in Allah yadda a ranar sallah, ranar Juma'a kenan, masha Allah.
Yanzu wannan dambe da safe za a yi shi na mashin ɗin nan?
A'a, da yamma za a fara.
Da yamma?
Eh.
Da yamma za a fara?
Eh.
Misalin ƙarfe nawa?
Misalin ƙarfe 4 za a fara wannan wasan, masha Allah, har zuwa ƙarfe 6.
Kai ne mai gidan damben nan, ka sa kuɗin shiga nawa, musamman tun daga damben gasa ne, ka sa kuɗin shiga nawa ka yanke?
A kuɗin shiga ₦500 ne. Ai ka san shi damben gasa ana yin shi har ₦1,000, amma wannan saboda yanayin da ake ciki a yanzu ₦500 ne.
Haka ne. To wani jan hankali za ka yi ga 'yan kallo musamman ranar sallah da kuma ranar Lahadi?
A jan kallo da zan yi ma 'yan kallo da ranar Lahadi ko ma ba wannan ranakun ba, duk wanda yake da niyan kallon dambe ya tabbata al'ada ne na Hausa, kuma an tabbata mu Hausawa mutane ne masu son zaman lafiya. Saboda haka mutum ya zo da niyya, manufa mai kyau, kar ka zo ka tada ma wani hankali ko ka bata ma wani rai, tunda harka ne na nishaɗi, yadda aka zo a yi wasa da dariya a tashi lafiya.
Haka ne. To da ƙarshe wanne kira za ka ga su 'yan damben da ka haɗa damben nan?
A kira da zan yi
wajen su kwantar da hankali, ba faɗa ba wannan.
Kira da zan yi wa 'yan dambe su haɗa kai da kudu da arewa da Gurmaɗa. Kuma zan ƙara kira ga sapota, duk wanda zai alheri ma Gurmaɗa ya yi ma kudu, ya yi ma Gurmaɗa, kuma ya yi ma arewa, saboda dukkan su mutane ne wanda in babu wannan fa wannan bai da tasiri. Saboda Jamus bai damba da Jamus, kudu kuma bai damba da kudu, Gurmaɗa ba su damba da Gurmaɗa. Saboda haka abu ne wanda ya kamata a sa hankali a ciki, a gane cewa wannan abin is a game, wasa ne wanda za a yi ne don a burge 'yan kallo. Kuma kamar ni da nake ƙungiya ba ni supportan wani gefe, amma ni a rayuwana ina son ɗan dambe jarumi wanda bai kauce duka, wanda zai saya a dake shi au ya faɗi au kuma shi ya buge. Ina son wannan ɗan dambe wanda bai da tsoro ko a ina yake.
Rabi jalla mai go.